مقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Litinin 24 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Maris, shekara 2025. To, kafin mu fara tafsiri sai mu yi tambaya a cikin matan na Al-Ashmawi fil fiqh maliki. Yanzu za mu shiga babu tayammum, babi da ke magana kan taimama. Amma kafin haka, ga wani bawan Allah ya ba da ₦2,000 domin a sa cikin wannan wakafi na Alhaji Ahmadu Cancangi, wato Alhaji Ahmadu Cancangi School of Nursing Sciences. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya karɓi ladashi. Wannan kuma Dr. Hanafi Musa Turakin Moriki ya ba da hijabai guda 25 domin a ba marayu. Allah ya saka mishi da alheri. Masu marayu. To, babu taimama. Wannan za mu shiga da ake taimama. Taimama ita ma, tayammumi fara'idu wa sunanun wa fada'il. Taimama ita ma tana da farillai, tana da sunnoni, kuma tana da fada'il. To, waye za tambaya? Tayyib, wanda zai yi taimama, wace irin niyya zai yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Zai yi sallah ne a matsayin babu ruwan da zai
Zai niyyar me?
Zai yi sallah.
Zai niyyar zai sallah. To, ka ci ba shi. To, cikin fara'idul tayammum shine an-niyya. Niyyar nan kuma wa hiya an yanwi istibahatu salah, ya yi niyyar sallah ta halatta gare shi yi ta domin rashin ruwa, kamar yadda ya faɗa. Li'anna tayammuma la yarfa'u al-hadath 'ala al-mashhur. Abin da yake mashhuri, tayammum bai ɗauke kari, bai ɗauke hadasi, sai dai yana halatta maka kai sallah. Inda ko yana ɗauke hadasi, shine kenan da kayi tayammum sai aka samu ruwa, in kana da alwala shikenan da an huta, amma ana samun ruwa shikenan taimaman ka ya lalace. Ashe kenan bai ɗauke kari. Allah ya saka ma da alheri. Bai ɗauke kari. To, tafadal ya shekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما.
To, a mun tsaya dai wancan zama da aka yi na cewa Asamiri ya sassaƙa musu ɗan maraƙi suke bautawa daga cikin zinarin da suka karɓo na mutanen Fir'auna. Kuma da sassaƙa ya ce, ai wannan shine ilahi Musa, wannan shine Ubangiji Musa nan da ya tafi ya gana da shi. Wannan siya sai ya mance. Kuma Musa da ya zo ya tambaye shi, me ya kai ka, ma khatbuka ya Samiri, me ya sa kai wannan al'amarin, me ya kai ka? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi, na ga abin da ba su gani ba, faqabattu qabdatan min athari rasul. Saboda haka sai na ɗauki takla tabo ko laka daga athar inda Musa ya tafiya, fa nabathtuha, shi ma na ɗauka na kaɗa cikin wuta, wa kazalika sawwalat li nafsi, haka ne raina ta ce in yi. Kuma Allah Musa ya bashi ansa ya ce, qala fadhhab, to ka tafi ka ban mu, wa inna laka fil hayati an taqula la misas, kana da a rayuwarka kullum la misas, la misas. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kuma kana da maw'idi wanda yake ba za a saba maka ba, wato ran tashin kiyama. Amma me Allah ya ce mishi? Unzur ila ilahaka alladhi zarta alaihi akifa, ka duba wannan Allahnka yanzu ya zama mishi Allah, dan maraki ya zama mishi Allah, ka duba Allahn kan da ka lazimce shi akifan, lanuhriqannahu, za mu ƙone shi, thumma lanansifannahu, sannan kuma mai da shi turbaya, a watsa shi fi yammi, cikin teku, nasfan, watsawa. Allah zai niƙe shi. Kuma na gaya muku haka Allah ya yi da dukkan wasu, in an aiko musu manzo, sai wannan kufan manzon nan su ce wai shi za su zo su dogara gare shi, suna kusantan Allah ko su zama shi ma Allah. To Allah na lalata shi kakaf. Mun gaya muku tabut na Bani Isra'il wanda Allah ya gaya musu, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Allah ya halaka tabut. Isra'il har yau ba su da shi, sai dai su yi model nashi, amma dai Allah ya halaka na asali, domin da yana nan da haukar tasu da tafi haka. Allah ya kama suka halaka shi. Sai aka zo Nasara, su kuma Nasara Allah ya ce wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wannan salb ɗin nan, wannan cross, suka ɗauke shi suka kai shi Rome, suka ce ainihin shi ne ainihin shi ma. Allah ya kawo Salahuddin Ayyubi da musulmai suka lalata shi. Mu musulmi, shajaratu bai'atul Ridwan, da lokacin da Allah yake gaya mana suratul Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Lalle Allah ya yarda da mu'minai lokacin suke maka mubaya tahta ash-shajara, ƙarƙashin wannan icenya, an santa ash-shajara, ƙarƙashin wannan icenya. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatan qariba. Wannan icenyan nan ta shajaratul bai'atul Ridwan, sai sahabbai sukan ji suna ziyartanta. A nan ne muka yi wanda kuma bai ba in gani. Da kuma shajara ce an ambace ta Qur'ani. Umar ya ce a ji a yanke ta, aka yanke ta, kuma bayan lokaci ya dawo aka ma rasa inda take, wurin ta ya ɓace gaba ɗaya. Sannan musulmai Allah ya hutar da su daga wannan shajara da ta zama musu ɗan maraƙi. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'dihi, mutane su riƙe abu bayan annabi. Sai Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad, hadisi muttafaqun alaihi an Salim. Salim shine dan Abdullah bin Umar, annahu akhbarahu, haddathahu, baban shi ya gaya mishi, wato Abdullah bin Umar, qabbala Umar bin Khattab al-hajar. Umar bin Khattab ya sumbaci Hajar al-Aswad. Thumma qala: amma wallahi, ina rantsuwa da Allah, laqad alimtu annaka hajarun, wallahi na san kai dutse ne, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Da ba dan na ga manzo ya sumbace ka ba, wallahi ba zan sumbace ka ba. Na san kai dutse ne, la tanfa'u wa la tadur, baka cutarwa baka hanawa. Musulunci bai da ta'alluki da madda. Musulunci imani ne bil ghaibi, ba madda a musulunci, babu wani abu na shafawa ko na wani gaibi. Sannan kuma wani hadith, lokacin da anna Ababakar, rawahu Bukhari an Anas, anna Ababakar radiyallahu anhu lamma isturkhifa kutiba lahu, aka rubuta mishi, wa kana naqshul khatim thalathatu astur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatimin shi abin da aka rubuta shine layi uku ne: Muhammadun satrun, Rasulun satrun, Allah satrun. Muhammadun Rasulullah aka rubuta a khatimin shi, akan hatimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ana suke cewa kana khatimun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, yana hannun Annabi, wa fi yadi Abi Bakr ba'dahu, kuma yana hannun Abu Bakar bayan shi, wa fi yadi Umar, yana hannun Umar ba'da Abi Bakr. Falamma kana Uthman, lokacin da Usman ya kasance khalifa, jalasa ala bi'ri Aris. Akwai bi'ri Aris a Madina, sai ya je zauna a wurinta. Ya ce ana haƙo ta ne ya zauna, ana haƙo rijiya ya zauna.
Fa akhraj al-khatim, sai fitar da zoben nan, faja'ala yab'athu bihi, yana wasa da shi, fa saqata, sai fada cikin rijiya. Qala fakhtalafna thalathata ayyam, ya ce ma'a Uthman, muka zo kwana 3, yini 3 ana zuwa a yaye wannan rijiya gaba ɗaya. Fa nazahna al-bi'r, muka yaye ta gaba ɗaya, fa lam najidhu, mu samu wannan zoben. Kun san Allah ne ya ɗauke abun shi, in ba haka ba da zoben na yau da ana kashe mutane kan shi, domin duk mai riƙe da zoben ya zama khalifa. Kuma inda khalifa ke yi wa amruhum bayna shura bainahum. To hadith Ibn Majah ya rawaito shi, dukkan masu tasihin hadith sun ce sahihin hadisi ne. Wannan hadisin shine an rawaito shi daga Abdullahi bin Umar qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatufu, na ga manzo Allah yana tawafi a Ka'aba, wa yaqulu ma atyabaki, ya kai kyawanki, wa ma atyaba rihaki, ya daɗin ƙanshinki, wa ma a'zamuki, ya kuma girmanki, wato Allah yana faɗan iyakan girmanta, wa a'zama hurmatiki, da kuma harumcinki. Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, duk da girmanki da kyawanki da kyawun ƙanshinki, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad na hannun shi, la hurmatul mu'min, wallahi hurumcin mumini a'zamu inda Allahi hurmatan minki. Ran mumini ya fi hurma wurin Allah akan Ka'aba da Hajar al-Aswad. Ko sha'anin wasan mumini, mumini ya fi Ka'aba hurma minki, malihi wa damihi, dukiyar shi da kuma jinin shi. Wa an yuzannu bihi illa khairan, kuma kai ma mumini mugun zato shi ma bai halatta. To wannan Ka'aba za a zo wani lokaci, za a zo wani lokaci. Hadisin rawahu Abu Huraira, yana nan cikin Jami'ul Ahadith. Yubaya'u li rajulin bayna rukn wal yaman, rukn wal maqam, tsakanin halakan Larabawa. Thumma yaji'u al Habasha, sai Habasha kuma su zo, fa yukhribunahu, za su zo su lalata wannan khiraban, za su lalata Ka'aba, la yu'mar ba'dahu abadan, bayan shi shikenan Ka'aba za ta bace. Wa hum allazina yastakhrijuna kanzahu, sune Ibn Abi Shayba ya rawaito da Ahmad bin al-Hakim an-Nisaburi, duk sun rawaito shi. Wannan kuma al-Bukhari ya rawaito an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yukharrabu al-Ka'aba, za a zo a rusa Ka'aba. Zu suwaqatayn min al-Habasha, wani sarki ne mai ƙananan kafafuwa daga Habasha. Me yake kawowa haka? Istahallu hurman Ka'aba ya zama bata da hurma, sai Ka'aba ko Makka sai ta zama ba bambancin Makka da New York, ba bambancin Makka da London, ba bambancin Makka da ina kuma ina ne yake fasikanci, da Faransa, Paris. Babu bambancin Lagos a cikin Najeriya, ina ne yake fasikanci? A arewa. To ba ni na ce ba, Abuja ko ta zama babu bambancin Kaduna da Abuja. Alfasha da nan muka wuce, mun je wa'azi can wurin Malam Musa Da'iye Nasarawa, aka wuce brewery, duka masana'antunmu sun ruguje banda masana'an giya. Na ce dole abu biyu ne, dole abu biyu, ɗayan biyu kai ba. Na farko, ko dai muna munafuntan kanmu, muna saya giyan ana sha, mutane na shan giya, domin ba kamfanin da zai tsayu in ba inda ya zama ba a shan shi. Ko mutane na sha, koko kamfanin yana samun kuɗi daga waje wa'anda suke so a karya muna shari'ar musulunci, wa'anda suke so an tashi alfahishatu bainal mu'minin, wato a zama alfasha, gidan alfasha bai kulle ba sai sun ka bata kuɗi. Amma ta yaya za ku gane tsakanin biyu nan? Nace mu ba ma dirasa da ya kamata cikin wayannan institute da suke kamar Institute ɗan Fodiyo da wasu abubuwa da ake Islamic research, sai a samu wani masters ko PhD Ka je ka duba muna arewa su wa ke shan giya. Zai iya ganewa. A yi statistics na club club a gane, sannan kuma motan giya in ta kwaso ina take yi, ina take sarkarwa, su ke rarraba ta. Sannan kuma su gani shin wurin giyan nan mota nawa take fita a sati ko mota nawa take fita a rana. Za ka ji, za ka ji, za ka ji statistics, statistics. Dole, dole mu yi. Saboda haka in mun ga a ce mota biyu uku ke fita a rana, to za mu ce lalle akwai wani kuɗi daga waje da ke zuwa. Amma in mun ga mota sun yi layi kamar yadda in ka fito Abuja za ka zo Kaduna, akwai wani kamfani nan ko? In ka ga yadda motoci ke ɗauko ko na in za ka Kano ko Zaria, akwai wani da ake saukar da shinkafa ko? Kai ma daga ganin kamfanin nan ka san yana da kaya, to wannan za ka iya samun riba. To amma kamfanin da ba tireloli a waje kwashe da kayan abin nan, sai kuma ka gan shi miƙe, to tabbas maƙiyanmu suna kawo kuɗi suna bashi don ya rayu. To ran da mutanen Makka suka halatta Makka, to shi kenan Allah kuma bai buƙatar mutane. Sai Allah ya aiko sarkin Habasha ya zo ya rusa Ka'aba.
Wani bakwai ne mai kafafuwa gana.
To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse da wanda hannun shi, wanda ran shi ke hannun shi, ya ce wallahi hurma daraja shine hurma. Darajar mumuni ɗaya ya fi daraja a wurin Allah a kan Ka'aba. Sai gashi mutum wajen miliyan 3, miliyan 4 sun taru Ka'aba, suna tsammani wai suna bautawa Allah, alhali ga mumunai maza da mata, tsofaffi da yara, ga sunan ana kashe su, ana bama bamansu, ba wanda ya damu ya ɗauki mataki. Shin sun san darajar mumuni? To tunda ba ku san darajar mumuni ba, Ka'aba ce kuke bautawa kenan. To Allah zai aiko wanda zai rusa ta a gani din, in Allah shi kuma zai mutu. Kun gane abin da nake? In kun ɗauki abu kuka bashi matsayin da ya fi shi, sai Allah ya zo ya kashe shi, ya halaka shi, lanan sifannahu, Allah ya gama da shi. Dan Allah yana da kishi. Allah yana da kishi. Bai so ku ɗauki wani abu maimakon ku karkatar da son ku. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wanda suka yi imani, abin da suka fi so kaka shine Allah. Amma ku ɗauki abubuwa kuna son su inda ake son Allah, inda ake son Allah ku ɗauke su, ya Allah ba zai jarabe ku ba. Sai abun nan da kuke so sai Allah sai ya lalata shi, sai Allah ya lalata shi. Domin Allah bai son kishi, ƙasar shi ce, duniyar shi ce, kowa nashi ne. Masih Isa ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu innal masihu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. In kun dame Ubangiji wai Isa, Isa, sai Allah ya halaka shi da uwar ma, to ba ma uwar da shi ba, har da mu dukan mu, wa man fil ardi jami'an. In ya halaka mu duka da Isan da uwar da kowa da kuke takama, to kuma me ya rage ma Allah? Ba abin da ya rage wa Allah. Saboda haka mutane ku kuke jawo kanku musiba. Musiba shirkul hubb, shirki a wurin so. In ka so abin da ake so fiye da yadda ake son shi, shirki ne. Domin a gabanka kawai Allah ne a'la wurin abin nan, wurin so. Allah shirya da mu. To shine wannan aya take nunawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi. Ba kun ka babban tsarewa kuma, inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi. Addu'a, sai Allah ya ce ku yi mishi addu'a. To wanda ake wa addu'a kuma za a je shi ya ma mutane addu'a?
Kun gane? To Allah ya kare wannan salatin da kuke gani, kariya ce ta annabi, kada a ɗauke shi ila ana neman shi ma yana neman naka. Shine salati, addu'a. Allah ka mishi aminci kuma ka mishi sallama. Allah tsare mu. To bayan ya yi haka an halaka wayannan abubuwan nan ɗan maraƙi, sai ce innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilma. Tunda an halaka ijil, an halaka komai, me ya rage? Innama abin kaɗai da rage ilahukum Allahnku Allah, shine Allah alladhi la ilaha illa huwa, wanda yake babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilmi, ilmin Allah ya yalwaci komai da ka sani. Kulla shay, in dai wani abu shay ne, to ilimin Allah na ciki. Allah ya kewaye da ku. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Babu iya kuma kewaye da ilmin Allah sai abin da yake so. Saboda haka ya ce tamyiz muhawwal anil fa'il, ay wasi'a ilmuhu kulli shay, wato ilmin shi ya yalwaci komai. Huna intahat qissatu Musa, to a nan ne kissan labarin Musa ya tsaya. Wa fiha bayanu i'tina'i Allah ta'ala, nan kuma Allah yayi bayani kullan Allah bin rusul da annabawa. Thumma aqaba, sannan Allah zai biyo yanzu ta'ala maɗaukaki ala al-qisas, ala al-qissa. Fa qala mukhatiban lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, yanzu Allah ya dawo zai yi ta'aqibi akan abin da kissan Musa take, hal ataka hadithu Musa. Yanzu Allah zai zo mai taqibi, amma abin da za mu fahimta shine duk wanda ya riƙi ɗan maraƙi yana bauta mishi, Allah zai halka shi. Bari in baku misali cikin al'ummar nan. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, Allah ya dada shi. Tun yana da rai mutane futinu bihi, mutane suka fitinu da shi, kamar yadda Allah ya fitini bani Isra'il da Ijil, to haka ya fitini wa'yansu mutane da Ali bin Abi Talib, har ya kai ga wa'yansu suna cewa ila, har aka rawaito cewa ya ce a ƙona su. Shi da Ibn Abbas ya ce da shi ne ba zai ƙona su ba, domin ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai azabtawa da wuta sai Allah shi kaɗai. Allah ya fitini mutane da shi. To kun ga fitinar da suka yi da shi, shi kuma sai wani Abdurrahman bin al-Muljam ya zo ya kashe shi. Bayan ya kashe shi sai Al-Hassan ya zo ibn Ali, Al-Hassan bin Ali, suka ɗora shi, suka mai mubaya'a Shi'at Ali. Shi kuma ya ce a'a, wannan al'umman kakana ba zan yadda jininta zuba ba, saboda haka Mu'awiya zo in maka mubaya'a. Wannan mubaya shi ne ake kira amul jama'a. Ɗazu nake ma mata wa'azi, domin matanmu su ne aka maida ƙwallo. Wannan ya kawo su shubaha nan, wannan ya kawo musu shubaha nan, wannan ya kawo musu shubaha. In ba haka ba garin nan yaushe a gaban idonmu ne aka kawo mana shi'anci. In ba haka ba ya za a yi su zama shi'a? Ke da addini ya kare haƙƙinki, ya ce ba a aurenki sai da sadaki da waliyi da kuma aure na dindindin, sai wani ya zo miki da shubha, da wai shubahan son ahlu bait, ki zo ya halatta farjinki, ki zama karuwa, a aure ki na kwana ɗaya, na awa ɗaya, a aure ki na sati ɗaya. Ya za a yi haka? Ya za a yi a zo muku da abubuwa, mutum ya zo a ce shi sharifi ne, a dinga bin shi, wai zai ba da makullin aljanna? Ko bai faru ba nan shanu, angon shanu ya faru? Eh? Ban ji ba. A unguwa kana aka yi? A unguwa kana aka yi? To kun gani, makulli, inda ba an rena mutane ba. Irin ɓarnar da ake yi da mutanenmu. So shi ne nake nuna musu, duk wani da ya zo miki da maganan shi'anci ko wani maganan, kawai ku tambaye shi amul jama'a, amul jama'a.
Me amil jama'a? Hal ataka hadithu amul jama'a? Labarin amul jama'a ya zo maka? In bai zo maka ba, je ka yi ilimi kafin ka zo mu zauna. In ya zo maka kuma gashi nan, amul jama'a duka duniya mu'arrikhuha, masu tarihi, musulmi da wanda ba musulmi ba, da kuma gashi nan an rawaito mana duka. Amul jama'a shine lokacin da ɗan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ya miƙa hannun shi ya yi mubaya'a zuwa sahabin Annabi Abu Mu'awiya bin Abi Sufyan. Shine amul jama'a. Bayan shaidan ya shiga tsakanin sahabbai sun yi fada, sai Allah ya zo haɗa kansu, ya fitar da shaidan, suka yi sulhu, suka haɗu. Shi Alhassan ya sauka ya yi Mu'awiya mubaya'a. Yau kai in kana cewa kana son Ahlul Bait, to Ahlul Bait in ne suka yi ma Mu'awiya mubaya'a. Duk hurmarka, duk darajar ka, baka kai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To shi jikan ne kuma ya zo ya yi ma Abu Ibn Abi abin nan Mu'awiya ya mishi mubaya'a jikan. Bayan jikan shi kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi wa Abu Sufyan, Muawiya. Bayan haka akwai hadisi ingantacce gaban al'umma, Hassan na ɗan ƙarami, Annabi ya ɗauke shi kan mimbari ya ɗora shi, ya ce wannan yaro na sayyid, shugaba ne, ta shi Allah zai haɗa ƙungiya manya-manya na musulmai guda biyu su bar faɗa su haɗe. Ashe manzon Allah, Allah ya nuna mishi za a yi faɗa ko? Manzon Allah, Allah ya nuna mishi ɗan shi, jikan shi kai zai zo ya haɗa al'umma ko? Bai faru ba? Tunda ya faru shi kenan, shi ya ta ruguje. Tunda ba za ka zama kamar yadda Kirista suke cewa, "You can be more Catholic than the Pope." Za ka fi zama Catholic than the Pope? To gashi ahli bait in ne, jikan manzon Allah ne, jinin manzon Allah ne ya ce Muawiya na maka mubaya'a ka ɗinke al'umma. To kai waye kazanta da kai? Kazamai. Ku zo ku raba al'umman nan da sunan ahli bait. Saboda ka Ali bin Abi Talib da ya zama fitina bil umma, to kun ga tsakanin al'umman aka samu suka yi wannan ta'asa. Haka Umar bin Khattab, Umar da aka kashe shi aka caka mai wuka, ya ce waye? Aka ce Abu Lu'lu'a. Ya ce wannan majusi? Ya ce ya gode Allah, alhamdulillah, wanda ya kashe shi bai taɓa yin sujada ba. Domin in musulmi ya kashe ka akwai matsala ɗayan biyu, ko kai kake da gaskiya kuma ko shi ke da mai gaskiya. Uthman bin Affan, manzon Allah da bakin shi ya ce mishi za a sa maka kamis riga, za a zo kuma a nemi ka cire ta, kar ka cire ta har sai ka zo ka sadu da ni. Saboda haka sahabban da suka tabi'ai da suka tsallaka musulmai ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kada ka cire ta sai ka sadu da ni. Amma Abdurrahman bin Muljam musulmi ne ya kashe Ali bin Abi Talib, kuma a lokacin Abi Talib ma yana so ya sauka, da ya ga fitina ta yi fitina, al'umma ta rabu, kuma na san zai ji kunya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashin kiyama ya ce ni farqtu baina ummatika, la, ya ce ayi tahkim, na sauka. Saukan nan da yayi shine wayansu suka ce la, ka sauka to ai ka kafirta, a kashe shi, a kashe shi tunda ya kafirta. Kuma idan anta tashukku fi nafsika fa ghayruka aula bi shakka minka. Saukan nan da yi su masu wannan mugun son, shi yasa in kaga mutane na irin bala'in mugun son nan, to za su halaka ka. Kun ga akwai wani babban malami da ya zo ya ce bandirin nan fa ba a bauta wa Allah da bandiri, ku bari. Kuma Allahumma shahad, Allah ka ba da shaida bandiri ba abun ibada ba ne. Ya faɗe shi, mu shaidu ne a gaban Allah, mun ji kaset ɗin shi. Sai mabiya suka ce to ai kai ka ɗora uwayenmu a kai shekara 30 sun mutu a kan shi, ba za ka bari ba. Aka ɗauko doki aka ɗora shi, aka ba shi bandiri, aka ce malam shafa.
To malam, dole ne, dole shafa. Kun ga nan ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Saboda haka ku bar gulu, ku bar gulu, ku bar wuce gona da iri. Wallahi sai ta halaka ka, ta halaka abin da kake wa guluwin, don Allah baya son kishi. In ya ga hankalin mutane sun karkata wani abu, sai Allah ya halaka wannan abu. Ba ku ganin ayin kawai wani abu za ka gani ka yi sha'awa, amma da ka ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, shikenan ko? Amma in ka ƙi ya baka sha'awa, sai Allah ya halaka shi. Wancan kake sha'awa, Allah baya son kishi. Saboda haka ku halaka mu da guluwin ku na banza fi shay la yanfa'u wa la yadur. Allah shirya da mu. Kazalika naqussu alayka.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
To sai Allah ya ce kazalika, haka nan dai, ai kama qasasna kama ya Muhammad hadhihi alqissa, annabi, kamar yadda muka baka wannan qissa ɗin nan, naqussu alayka min anba'i, min akhbar, haka muke baka labarin la ma sabaqa, ma qad sabaq, abin da ya wuce, min al'umam, na al'ummomi, wa qad atainaka, kuma lalle mun baka, a'tainaka, mun baka, min ladunna, daga wurin mu, min indina, dhikran, lalle mun baka Qur'ani, mun baka Qur'ani. Qur'ani ne yana cike da labarin mutane. Fa'tabiru ya ulil absar, don ku yi itibar, ku ga darasi, ku ga yadda aka yi da ƙaumin Fir'aun, ku ga yadda aka yi da Ijil Musa, ku ga yadda aka yi da kafirai, duk Allah ya halaka su. To ku ji tsoron Allah, Allah na iya halaka ku. Ni ban yanke tsammani ba. Yanzu dai ƙasan nan mu arewa, ina ji tun tafiyan waye, zan ce tun tafiyan waye kuka bar samun walwala? Tun Umaru Musa ko? Shekara nawa yau? To ni ina ganin gaskiya cikin dararrakun nan mu yi ta istighfari. Fastaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum. Ku yinka istighfari, wallahi ku yinka istighfari. Zunubin mu ne fa, zunuban mu ne. Kuma kun ga tunda Allah ya ɗauke malam, Allah ya mishi rahama. Da shugabanni, ko da yake ƙannen shi ne, sun tashi sun ga malam da Sardauna, aka zo aka kashe Sardauna. Saboda haka malam suna jin maganar shi domin ya girme su. Kun san jin maganar mutum ma shekaru suna da muhimmanci. In suna ganin ka, a'a, wannan kanin mu ne ko yaron mu ne ko kaza ne, a'a, za abin nan. Malam na tafiya shikenan, ba sai kuma ya juya ba. Sheikh bin Baz mutum ne fa kafif, bai gani, kuma ba wai wani in ka gan shi ba wai wani ya cika, bai cika ido, amma da yake mukhlis, da gaske ki ibada, kuma yana nasiha da gaske, Saudi Arabia gaba ɗaya an sallama mishi. In ya ga barna zai faɗa ya gyara, a gyara ta. Allah na ɗauke Sheikh bin Baz, sai bayan shi Sheikh Usaimin mai bi mishi. Ya Saudi Arabia ta koma ta rikide. Shi yasa mutuwan malamai ba musiba kamar shi. Kafin kuma yanzu a samu wani Sheikh bin Baz ya fito a Saudi Arabia ko Sheikh Abubakar Gumi ya fito a Nigeria da zai hana wayannan shugabanni barna, to sai kuma wani lokaci sai kun ɗanɗana me? Sai kun ɗanɗana azaba kuɗa ku. To me maganin? Tunda kuɗa ce, to mu kuɗan mana don kama ɗanɗana ta. Ba shi kenan ba? Zunuban ne ke sa a azabta mu, to ba zunuban mana, mu yi istighfari, mu koma wurin Allah, mu canju, sai ku ga Allah ya kawo rahmar shi, Allah ya buɗe mana, kuma sai kaga Allah ya haɗa kanmu, sai kuma shaidannun nan da ke rarraba kanmu sai kuma sai kaga sun noke. Domin duk lokacin da mutanen gaskiya suka bayyana suka fahimta, duk wani shaidani sai noke.
Domin an ce khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, masu waswasi khannas, yani da ya ji abin nan, da ya ji ka tsayu da Allah sai koma, da ya ka samu dan gafara sai dawo. Allah ya shirya da mu. Saboda haka an baka Qur'ani ya ƙunshi wayannan labarun al'umma ga sunan daki daki, iri iri. To me yasa ba za mu zama irin qaumu Yunus wanda suka yi imani, Allah ya kwabe musu azaba? Domin muna karanta wannan kisas domin mu ɗauki darasi mu yi aiki da shi. Allah ya ba mu ikon haka. Man arada.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
To man arada anhu, kuma duk wanda ya kau da kanshi da Qur'anin nan da aka sauka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falam yu'min bihi, yaki imani da shi, fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. To ranar tashin kiyama zai ɗauki wizran, shine hamlan, nauyi, thaqil, mai nauyi, min al-ithm, na zunubai. Duk wanda ya karkace wa Qur'ani to zai ɗauki babban zunubi, zai ɗauki babban nauyi yawmal qiyamati. To amma kuma ba ku sani ba, ai ba ma yawmal qiyamati ba, tun duniyan nan, domin Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatina fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Ba tun duniya in kamar Qur'ani zaka fara ganin ma'ishatan danka. Yanzu rayuwarmu nan ba ma'ishatan danka ba ne? Wahala, ba kayan cefa ne, in ba lafiya kuma ka shiga uku. Asibiti sun zama kaman bandits, kaman ko ba bandits ba ne? Bandits ne. In yaron ka zai je, mutane nawa ne ba sa makaranta? Ba kuɗi. To sannan ga masu kuɗi suna da ciwon kuturta. Kun san mai ciwon kuturta? Shi kuturu, Allah ya warkar da kutare na gaske. Wannan kutaren majazi ne. Shine shi fa kuturu lafiyar shi kalau, matsalar shine jijiyar da take ɗauko mishi ciwo daga gabobin jikin shi ne wannan cuta ta kama. Saboda haka bai jin ciwon jikin shi. To tunda bai jin ciwon jikin shi, sai ka ga wurin ɗauko abubuwa yana ta bubbuge hannun shi, bai ji, ta fama hannun shi har jikin shi guture, bai jin ciwo. To shine wannan cutan kuturta ta kama masu kuɗinmu da masu mulkinmu. Ƙasa na yunwa, mutane na cuta, amma su ba sa ji domin kuturta ta kama su. Ba sa ji. In ba kuturta ta kama su ba, ya za a yi? An nuna mun hoto gwamnoninmu su nawa suka taru yanzu haka suna umra. Kai wajibin da aka ce ga kuɗin mutane ka samo musu ruwa, ka sauƙaƙe musu abinci, ka yi musu hanya, ka gyara musu asibiti, yara masu karatu a sauƙaƙe musu, gashi shine aka sa ka aiki, ka yi shi kuma ka shiga aljanna. Ba ka yi ba, wajibinka ba ka yi ba. Misali shine mutum ya yi ta sallan dare, daidai ana as-salatu khairu minan nawm, sai ce bari in dan kwanta. In ya kwanta kawai, ko da zai tashi ƙarfe 10 na bai sallah suwa ba. Wannan sallah ta zama mishi haram. Duk abin da ya hana ka wajib fa huwa haram. Shine suke yi, shine suke yi. Ta yaya? Saboda haka muna kiran su ne don Allah kowa ya zo ya aikin shi. Wannan aikin ka zama maka, ya zama maka jihadin ka, ya zama maka matakalan zuwa aljanna, ba sai ka je umra ba. Allah shirya da mu. Saboda haka in har Allah ya ce mana man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda ya kauda kanshi daga Qur'ani, rayuwar duniya shi ma zai same ta da kunci. Sai yau kuma yazo ya ce maka wanda ya kauce wa Qur'ani zai ɗauki nauyi ranar tashin kiyama. Sai ka yi kiyasi, tunda a duniya Allah ya ce kuma Allah ya cika, kai Kada kuma mu rasa na lahira ko? Mu dawo ma Qur'ani da sunna da ijma'i da qiyas, domin Qur'ani ne ya ce ayi su dukansu. Qur'ani ya ce ayi sunna, Qur'ani ya ce ayi ijma'i, wa yattabi ghayra sabil muswani ya ce ayi qiyas, fa'tabiru ya ulil absar. Duk Qur'ani ya ce ayi su, mu dawo ma Qur'ani, domin mun gani Allah ya cika wa'adin shi. To wani zai ce to ai ga wasu turawa can suna walwala. Wallahi kai kake tsammani suna walwala. Turawa lahum ma'ishatan danka, ba wani daɗi da suke ji, ba wani daɗi, sai dan ba sa nuna maka ne. Wani America yanzu, wai a Ingila aka ce in mace ta haihu, nurse, don irin kusan nurse in mace ta zo haihu suna mata, suna zolayar ta, su yi ta abubuwa. In ta fara wani kuka su ce a su ka dukan ta, ke mu muka aike ki. Zolayar da nurse ke yi in haihu a Ingila shine wai yaron nan da waye kama da mijinta ko da makwabci. An kai haka, an kai a Turai baka sanin ‘ya'yanka ne sai an je an yi test DNA. To inna lahum ma'ishatan danka. Wani irin yara ce wannan? Kuma gani da wannan kyalle-kyalle na shi yasa suke musulunta yanzu, da sun ga musulunci da sauƙin musulunci, wallahi shiga musulunci suke yi. Allah shirya da mu. Khalidina.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
To kuma wanda ya kauce daga Qur'ani ya bi son zuciyar shi zai ɗauki nauyi. Wannan nauyin da ma ɗan lokaci ne a ce ajiye a khalidina fihi fi azabil wizr. Wato wannan nauyi yana nan tare da ɗauke khalidina, ya masu dawwama cikin wannan. Wasa'at lahum yawmal qiyamati himla, kuma ya zama tir, kuma ya zama wato abun kyama ran tashin kyama suna ɗauke da wannan irin wannan. Tamyiz mufassal damir fi sa'a wal makhsus bid dhamm mahdhuf taqdiruhu wizruhu. Wato tir da irin wannan nauyi da mutum zai ɗauka dindindin a cikin ran tashin kiyama. Wallamu lil bayan wa yubaddalu min yawmil qiyamata. To yau nan yawma yunfakhu.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
To yaushe za a yi wannan? Yawma yunfakhu fi sur, ran da za a yi bushi a ƙaho, an ƙaho an nafkhatu thaniya, bushi na biyu wanda za a taso. Wa nahshuru al-mujrimina, to dan nan mujrimai, kafurai da musulman da suka yi laifin da za a azabta su, za a tada su yawma idin zurqa, idanunsu gashi nan kalan bulu. Me ake kiran bulu? A'a, shuɗi. Allah zai shuni dai ko shuɗi? A shuɗi dai, shuɗi. Ranar tashin kiyama, kun san yau a duniya, wai kun san yau a duniya turawa in kana da blue eyes sai a ce kai wannan asalin bature ne. Ana hade mace tana da blue eyes irin asalin iyakan kyau kenan, ai ana son su. Alhali blue eyes, kai ma ka san mutum ya zo maka da ido gashi nan shuɗi, ka san mujirmi ne. Kuma su ne mujirmanmu na duniya, ko ba su ba ne? To wanda yake ya tashi ya ƙibin Kur'ani, ranar tashin kiyama irin idan su zai fito da shi. Kowa ga shi da black and brown eye, kai ka zo da ido shuɗi, daga ganin shuɗi an san cewa wannan sai mujrim, this is a criminal. Allah tsare mu daga blue eyes. Wai kuma hade ƙasashen Larabawa da wayannan, wai su shi abin da ke har yin shi ake lens blue, ga ta da idon ta mai kyau lafiya lau fa, sai a mata wai blue lens, sai ta sa wai don ta zama kamar me wai baturiya, gashin ta baki mai kyau yana walƙiya, sai ta je a yi mata da ya zama yellow. Yellow ba kalan tsaka ba ne. To mutane dan dai abin nan an sawara musu batil shine suke ganin kyau, kuma abu na alheri ba sa so. Eh, zurqa, idanunsu gashi nan za su zama ga sunan shuɗi, Uyunahum ko idanun ne, ma'a sawadi wujuhihim, ga alhali ga shi fuskar su baka. Yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu, don mujrimi zai tashi baƙin fuska. Allah ya tsare mu.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
To, yatakhafatuna bainahum, za su tashi ga idanunsu shuɗi, ga kuma baƙin fuska da jiki, sannan kuma yatakhafatuna bainahum, suna sirrawa, suna magana tsakaninsu. Takhafut yani suna magana a asirce haka. Yatasawaruna, suna yin an yakhfiduna aswatahum, yana sun kankan da sautinsu. Wa yaqbalunaha lima lahiqahum, domin ko abin da ya same su min ar-ru'b wal hawl, na tashin hankali da abun firgita. Suna magana, suna raɗa tsakaninsu. Inna ma labistum, cewa lalle inna ma labistum fi al-qabr, wato zaman da muka yi kabari illa ashara, har sai sun gwammace zaman kabari da tashi. Su ce ai dare 3 ne minan layali, da dare kai 10 bi ayyamiha, da kwanakinta. Suka ce in labistum illa ashara, zaman da muka yi ma a kabari tun mutuwa kwana 10, dare da rana. Irin suna gani yataqaluhu, suna gani da ma abun ya daɗe sun huta. Saboda haka bijirewa Kur'ani iri biyu ne. Akwai bijire ma ƙin aiki da shi. Saboda haka masu kiran kansu wai muna bin Kur'ani, ba Kur'ani kuke bi, kuna bin son zuciyanku ne. Domin Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, za ku yi imani da wani ɓangare ku bari. Kur'anin ne ya ce a ɗauki annabi uswa a bi shi. Kur'anin ne ya ce a riƙe ijma'in sabilil mu'minin. Kur'ani ne ya ce fa'tabiru, duk abin da aka gaya muku ku yi kiyasin shi. Ba ku jin Bahaushe yake cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta kame shi ne kiyasi yayi. Gemun ɗan uwanka ya kama da me? Kai kuma ka sa ruwa. Dan me ka sa ruwa? Dan ka hukuncin wancan ya sami naka. Shi ne kiyasi yayi. Allah ya shirya da mu. Amin. Akwai wani a nan ko ya faɗi?
Bismillahi rahmani rahim. Nasiha meɗen hannde, mazhabi Imamu Malik alfiqhiyya. Laawol Imamu Malik dow fiqihu jima'i modiɓɓe. Huwa mazhabu ahlil Madina almunawwara, darul hijra. Kanjum woni mazhaba adune Madina, to in watta hijira daga Makka yaago Madina ɗum. Ruwiya, rawal Buhari an Abbasin, in heɓoyi daga Abbas, anna Umara, lallai Umar arada o ɗon yiɗi an yatakallama o meta, fi akhiri hajjatin hajjaha an bai'atin. O meta dow hijjugo ngo o hijji dow bai'a, fanasahu Abdurrahman binu Aufin. Sey Abdurrahman sey holliti mo an yu'akhira zalika ila an yarji'u ila almadinati. O darna ɗum har sey to ɓe kooti Madina. Faqala, sey o wi, ya amiril mu'minin, ya an ardiiɗo nuɗɗinɓe, innal mawsima yajma'u ruha annasi, ai kanjum diina ceniiɗo ko rewki mo ɗum mofti adune durooɓe ɓe ndurata ɓe nder gelle ɓe nder ladde. Wa inni ara an tumhila hatta taqdama Madinata. Emi ɗon yi'a ngora har sey ta warti Madina, potta ɗum har sey ta warti Madina. Fa innaha darul hijrati, in gari hijira, wa sunnati, in gari sunna lilaaɗo, wa takhallusa li ahli fiqhi, kanjum kuma ɓuri seninki adune fiqihu, wa asharafin nasi, kuma e adune mawɓe, wa zawil ra'ayihim, e marɓe heɓtugo nder maɓɓe. Qala Umar, sey Umar wi, la aqumanna fi awwali maqamin aqumuhu bil Madinati.
Mi daroto darnde arandere nde darimi nder gari Madina. Sey o wi Sahihul Buhari, en heɓay ka nde hadisere nder Sahihul Buhari. Sey o wi haza yadullu, ɗum ɗon holla ala makanatil Madinati, dow mangu Madina e ɓurdam majjum dow goɗɗe gariji, fi hifzi dini, dow renuko diina, wa ihtiwaiha ala awlan nahayi ani sahaba, dow ko ɓurɗi dow ko sahabo'en kaɗi, hatta asbahat manaratal ilmi, alam ilmi wa sunna annabawiya, haɗɗum laati ɗo hon woni ilde ilmu e ilɗe lilaaɓe lil alami to talikin al islamiyya marɓe diina. Fa mazhabu ahli Madinati, mazhaba adune Madina, huwa mazhaba Malik binu Anas, kangal kanjum woni ɗatal Malik ɓiɗɗo Anas, wa huwa ashharu ma dunaha, kanjum ɓurdi nder mazhabaji fuu. In ɗume mazhaba ɓurdi mazhaba Imamu Malik? Ginnohon modiɓe ngaren tokkoɗen kawten ko'e meɗen dow mazhaba Imamu Malik, gin ndewen fuu goɗɗum bidi'a e goɗɗum shafi fuu ko en yiɗa nder diina. To en moftake dow mazhaba Imamu Malik, to wala goɗɗo nefayɗo goɗɗo. Ginnohon modibbo kullum noddata en, imo ɗon jangana en Muhtasar, imo ɗon jangana en Muwaɗɗa Imamu Malik, gin kawtoɗen dow mazhaba gotum. Ginnon Fulɓe onon ma ɓe nder ladde in natta en jangina ɓe, ɓe garta dow lawol gotol. Sey modibbo wi waffaqana Allahu, seniɗo heɓtina en bittamassuki bi hazal mazhabi, jogoɗen ɗum mazhaba alqawi laati ɗum sembiɗɗum. Amin. Allah laamiɗo hawta ko'e meɗen hakko e dow nder les deftere e sunna lilaɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin a yi addu'a, ga bawan Allah Malam Hashim Adam ya ba da naira 100,000 a taimaka wurin fito da prisononi. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Allah shi gafarta malam, akwai wani bawan Allah ya ba da sadakan naira 100 ga asusun marayu. Akwai kuma wani bawan Allah ya ba da sadakan naira 200 a yi wa wani ɗan uwan shi malami addu'a.
To Allah ya karɓi wannan sadakan da kuka bayar, kuma Allah ya gafarta ma uwaye da sauransu.
Allah shi gafarta malam, a nan muna tare da roƙo guda ɗaya da kuma wata tambaya, za mu takaita a kanta saboda muhimmancinta. Roƙon shine kaman haka. Assalamu alaikum malam, mu Fulanin Zamfara da Birnin Gwari waɗanda aka yi sulhu da su suna jin tafsirin ka da Malam Muhammadu Musa Shanono da ke yi da Fulatanci. Muna fahimta da ƙaruwa sosai, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna buƙatan karatun Malam Muhammadu Shanono ya ci gaba har bayan azumi.
To insha Allah muna roƙo wani bawan Allah ya ɗauki nauyin da za a sa shi ko da a gidan rediyo na tarayya da kuma wannan KSMC, a ci gaba da sa shi, ana rubuta mishi abin da zai wa'azi gare shi. Muna fatan insha Allah za a samu wanda zai taimaka.
Abdullahi Musa malam yana ɗaukar nauyi, sai dai a fitar da wannan program.
Na'am, to tambayar mu ɗaya tilo saboda muhimmancinta. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, da gaske ne abinda wasu malamai suke cewa abinda ya sa Imamu Malik yake yin sadalu saboda hannun shi ya shanye ne sakamakon dukan da aka yi mashi? Asalin ƙabalu kenan, a asali ƙabalu yake yi? Ya ce na gode, Allah ya ƙara wa malam imani, amin.
Amin.
Wannan kissa ce, amma abin da yake rubuce a Mudawwana, an tambayi Malik game da ɗora hannun dama a hagu lokacin sallah, sai ya ce la arifu fil farida, ban san ana yin haka ba a sallan farilla, amma in nafila ce, mutum tsayuwan shi ya yi tsawo yana so ya samu sauƙi, to babu laifi ya yi shi a nafila. Wato babu laifi a nafila, amma makaruhi ne a farilla, domin a Madina bai san ana yin haka ba. Nan ne aka samu hukuncin, ba maganan tatsuniya ba.
Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب
العالمين.